Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Ilimi Kogi. Wannan shiri namu yana dubawa ya zaƙulo irin malamai masu baiwa wanda suke taimakawa al'umma a tarayyar Najeriya. To a wannan karan ma mun duba mun zaƙulo malami da ke jihar Kaduna, Najeriya, Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, malami da ke zaune a Rafin Guza da ke jihar Kaduna, Najeriya. Malami ne da yake taimaka masu larura irin ta jinni da sammu da dai sauransu. Kuma malami ne da yake taimaka al'umma da ayoyin Alkur'ani da itatuwan da addinin Musulunci ya amince da su. Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, kamar yadda kuka sani, malami ne da ke zaune a Rafin Guza da ke jihar Kaduna, Najeriya. Kuma a wannan karan ma mun tattauna da shi tun bayan dawa hutun da aka tafi daga annobar COVID-19 da ta addabi duniya. Malamin ma a wannan karin ya sake dawowa da taimakon da yake wa al'umma. Malamin ya ce wannan karin ma duk masu zuwa gidansa karɓar taimako za su zo da takunkumi domin kariya daga annobar COVID-19. To masu sauraron mu, za mu nausa cikin shirin domin ji daga bakin malamin, Malam Ibrahim Baiwa daga Allah. Ku ji wannan karon ko daga wacce baiwa ya zo muku da ita. Malamin, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yadda muka tsara bin, na riga na yi magana da sakatare na mai yan rubuce-rubuce cewa yanayin da muka samu kanmu a ciki, kuma da yake aikin namu ma na taimakon al'umma ne marasa lafiya. So mun yi ma abin tsari cewa mutanen da suke wajen Kaduna idan suka zo, lambobin da za a iba nasu gare wuce iba mana lambar mutum biyar zuwa shida. Saboda haka nan wanda yake cikin garin Kaduna in ya zo zai iya hankura ya koma, wanda yake wajen Kaduna muka sallame shi. To wannan in sun ba lambobin su, su ma daga baya sai a kira su sai su dawo. Misali, wanda yake cikin garin, wanda yake wajen Kaduna, kaga wanda suke ko Sokoto ko Kano ko Abuja, in sun kai kawar adadin mutum bakwai ko takwas. So da izinin Allah idan muka yi ƙoƙari muka sallame su, kuma kowane da tsari, kamar daga gare tsari na abin nan na kiyaye doka da oda a tare da ni. Na ɗan rage shi ne saboda al'umma su fahimci idan yi magana ne abin nan nashi. So idan muka sallami wa'annan na wa'anda suke wajen Kaduna, to wanda yake cikin garin Kaduna shi mana iya cewa in sun kai su bakwai su ma ko takwas ko 10 sai su koma gida. Lokacin da muka san adadin mun riga mun sallami wa'annan mutum shida ɗin ko bakwai, to dama sun ba da lambobin su wancan, su kuma sai a kira su. Daga ciki ana kira mutum huɗu yanzu su ma ana sallama su, dama ana sallama kuma su wani su zo. Ba za mu yadda mu tara irin wannan cunkoso kamar da ake yi da haka na dole ma mu bi doka da oda domin da'a ga shugabanni wajibi ne, mana bi hankali.
To, misali malam, masu sauraro su ji, malam, kamar yadda a farko na ce malam yana ba da taimakawa al'umma, musamman masu larura irin ta jinni, jifa, sammu da dai sauran irin wannan abu da suka danganci irin waɗannan. Malam, zan so malam ya ɗan yi bayani, duk da cewa dai mutane sun sani amma akwai waɗanda ba su sani ba. Malam, wani taimako da wani taimako yake wa al'umma?
Eh to, ai aiki na gaskiya magana ikon Allah ne. Ni ban yarda da wai wani rafani ne zai iya warkar da mutum ba Allah ba, kuma ban yarda da cewa wani aljani ne zai iya warkar da mutum ba Allah ba. Sa'ilin nan kuma ban ɗauka cewa wai ni ne zan iya yin aiki kawai mutum ya warke, sai da izinin Allah. Saka nan akwai masu fama da lalura irin ta sammu, da izinin Allah suna wajen, suna zuwa gunmu, wanda Allah ta'ala ce ya samu sauƙi zai samu. Akwai wanda kuma lalura ce irin ta taɓin aljannu, wanda shi kuma shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ce cewa samu sauƙi ta ɓangaren addu'o'in da zama shi bashi magani, shi ma zai samu. Akwai masu zuwa neman addu'a ma. So duka irin wannan abubuwa, gaskiyar magana shine ni na dogara ga Allah, kuma na imani da Allah tabaraka wa ta'ala. Na san duk abin da Allah bai karci in samu ba, ƙarya ba zai sa in same shi ba. So haka nan duk wanda zai zo wajena, in ni addu'a ko a ruwa ko a jikinsa, na ba da taimakon addu'o'in nan da kuma magani, to daga Allah dogara, kuma na ba ma Allah lamarinsa. Da yawa kana ganin wanda Allah ta'ala karci ya warke ta sanadina, kana ganin su da yawa. Ai ku kanku yan jaridu kun sha zuwa ku ɗauka ku gwada ma duniya cewa gashi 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 gashi. To don wani bai warke ba, laifina ne? Kaga ba laifina ba ne. Saboda kana a dogara ga Allah kowane lokaci in zaka je gun taimako, in ma har wannan mutumin wai ga wani aljani ya dogara ba Allah ba, to ka ƙyale wannan mutumin. Shi ne gaskiyar magana.
Don haka nan ka ji irin yanayin abubuwan da wani za ga bugun jini ne, ko ba gaskiya ba? Wani wata malam nuna wallahi bana an sa Malam Aliyu sai an je asibiti an diba an diba. Na sha tambaya, akwai aikin da ba nawa ba ne da kai suna na sai na tambaya wani lokaci an je asibiti, a ba a ce kawai ku je asibiti, don wani aikin ba nawa ba ne, na asibitin ne. Wani aiki ko ba na asibitin ba ne, nawa ne. To ka je da al'amari yake. Amma gaskiya magana shine waɗansu al'umma gaskiya su ɗauka cewa wai dole wai da an zo jina ne za ku warke. A'a, ba fa gaskiya ba ne fa cewa wai dole a zo jina dole kawai ake a ba zai yi kai don ka zo neman taimakon lafiyar ka ba ka bata ma addini na. A ba zai yi ba. Saboda haka wanda Allah ta'ala ƙarci cewa samu sauƙi ta wajena shine zai samu. Wanda Allah bai ƙarci samu sauƙi ta wajena ba, za ga wani ma kaga kan misali kati muke badawa wata 3 muke muna treatment fa. Wani in ya zuwa guda kila yana ganin bai warke ko shigar ganin kwalle ka wani ne mai lihin ya wani an kashe lokaci guda warke shi. A'a, wani ma Allah bai kawo cin nasarar warkewa sai yana gaba da ƙare katin. Wallahi Malam Ali, wani ma katin sai ya ƙare sake kai. Akwai wanda muna tare da shi shekara guda, shekara ɗaya da wani abu nan, sai wajen shekara gab da shekara guda sai Allah ba shi lafiya. To kaga ya kamata al'umma su sani wannan abu daga Allah ne, ba daga wajen baiwa ba ne. Yawwa.
To misali malam, musamman irin waɗannan masu larura.
Na'am.
Kamar yadda muka saba dai, kafin mu kutsa cikin wannan interview gadan-gadan.
Na'am.
Malam, zan so masu sauraron ka a nesa Najeriya da kuma wanda suke sauraron ka ma a ƙasashen waje.
Na'am.
Zan so malam ya ɗan ba su lambar waya wanda in sun tashi tambaya ko in sun tashi neman malam za su tuntuɓe shi.
Eh to, lambobin waya na ga sunan guda biyu ne. Akwai 0S0 34 58 0596, 0S0 34 58 0596. Akwai kuma ɗayan shi kuma 0S0 23 74 0519, 0S0 23 74 0519. Wannan insha Allahu su ne lambobin da ake kira na su, kuma muna ɗan kwatantawa na gwagwarmayar da domin al'umma waɗanda suke fama da lalurori daban-daban. Kasan abu na Allah ne.
Malam ya saba karɓar baƙi ranar Asabar da Ladi.
Da izinin Allah.
Malam ya canja daga wannan ranakun ne ko kuma har yanzu haka ne?
Eh, ban canza ba, sai dai yawan mutanen ni canza. Domin kamar da na faɗa daga farko ɗin nan, ni mutum ne mai biyayya ga shugabanni. Kaga bai yiwuwa ni kaina ina neman in kare lafiyar kaina kuma ina neman taimakon al'umma su samu lafiya. To kaga bai yiwuwa in zo in rinka jibge mutane, ba zai yi ba. Dole ni ma ina bin doka da oda. Ina nan Asabar da Lahadi ɗin nan, amma sai dai tsarin da muke ɗiban mutanen mun canza shi. Ba zai yi mu tara mutane irin haka nan ba. In ka kula ma da rumfa muke sawa domin da kujeru da yawa, amma muka canza ma gaba ɗaya ma rumfan muka ma ɗage ta, sai dai adadin bakin wa'anda ba na gaya masu sakatare wa'anda za a yi ba. Don in na ga ma lambar za ta yi yawa, ba zan ma yadda aikin ba. Zan ce to wannan ai an ce su tafi. Don akwai wa'ansu wa'anda ma muka ɗan ce an ba su lambobi, aka ce to su koma, bakin adadin wa'anda za mu gani kenan. Sai wani ɗan na damuwa, na ce bawan Allah, wani abun fa kai ma ka zo ne mai da Allah ne. To idan ni zo ni ma ni bijire ma shugabanni na, ni zo ni tara wannan rijim da yawa, to gaskiya magana ni kaina na zalunci kaina, kuma ban mai shugabanni na da'a ba, ban mai shugabanni na biyayya ba. Saboda nan ƙara kai in saba maka da in saba shugabanni na. Don haka nan ba zai yi in tara mutane da ba. Don haka kai ka koma, in kuka koma, in muka salamo annan, tunda kuna nan cikin gari ne, idan na ku lamba ya zo masalmin wannan kuma sai mu ce ga wani lamba waya, sai mu kira ku kuma ku zo a ganku da izinin Allah.
Malam, Misali malam, da na san ya saba malam yana aje kanofi a waje saboda amsar baki, amma yanzu malam na ga yayi ɗakuna da bayika da sauransu.
Dai Allah ya warware mana wannan abu gaba ɗaya.
Wanda ɗan ƙarin haske zaka yi akan haka?
Eh to, duk daga cikin taimakawa al'umma ne domin kula da lahiyarsu, don bai yiwuwa al'umma su zo wajen ka bar su walakanta, ko ba gaskiya ba? Kaga ko ni ne kaina a ce yan uwana ne suka je ga wuri su ta shan iska, su ta shan rana, kaga babu daɗi sakamakon wata baiwa da Allah ya bayar, ko ba gaskiya ba? Shi yasa gaba ɗaya muka gyara wani wuri don kula da, akwai fanka da komi, an yi tiles duka da komi da komi don kula da lahiyar al'umma wa'anda suka zo. Bakin wa'anda aka yi ba nan mutum uku ne ko mutum huɗu ko mutum biyar, to nan wurin nan za su ɗan jira Ila akwai ana kiran one by one. Don kamar yadda gaya maka, ba za mu taɓa idan mu tara mutane kamar da ba kafin Ubangiji ya yi da walwale mana wannan bala'in matsala da muka shiga da wannan corona ta wuce gaba ɗaya.
Malam, da na san, ban san ko zuwa yanzu ba, da na san akwai masu amfani da sunan malam wajen, to ba za mu kira su yan fuwana ba, za mu ce musu dai masu boge sunan malam. Malam, wani ƙalubale yake samu har zuwa yanzu da irin waɗannan mutanen?
To, na farko abin da zan fara cewa Allah ya shirya su. Ai banda ma ƙarya da suna, akwai ma masu ɓatanci. Ka san duk abin da yan da Allah ya baka wani ɗaukaka, to dan irin wani abu zaka same shi. Wani zai ɓata ka, wani kuma zai yabe ka, wani kuma ya je wajen ɓangaren ɓata ka ɗin ma zai ce shine kai, ko ba ka ba? So alhamdulillah, ni dai duk wani abu da nake nema a duniya, Allah riga ya bani ɗaukaka sosai. So don haka tunda Allah riga ya ruha mini asiri, ya bani ɗaukaka, ban da wani abokin faɗa wallahi. Illa ni yanzu guri na kawai mutum shiga aljanna. Saka da wa'annan masu ƙarya da sunana da masu yi man jafa'i da masu nema da sheri, sai ya roki Allah ta Allah ya shirya su. Allah ya shirya su. Ko ba gaskiya ba? Da yawa makina sha zo nan wurin, a har ƙungiya an zo a yi wallahi. A ce wallahi malam, da ana ga mana kai kaza, kai kaza, kai mushriki ne, waye waye, don Allah kai mace wallahi na yi muku. Ba da matsala da wannan. Haka nan wa'annan masu ƙarya da sunan da Allah shirya su.
Misali malam, akwai na zuwa nan malam, yawanci amma ban taɓa maka irin wannan tambayar ba.
Na'am.
Malam, a wannan aiki ya kai shekara nawa yana wannan aiki?
Ka gaskiya ta ina ɗan ƙarami na tashi da baiwata. Kusan in ce maka gaskiya magana, tun ban balaga ba na tashi da baiwata. Kuma gaskiya magana, tun ina ɗan ƙarami ni na tashi mutum ne mai son addini. Mutum ne ni mai son addini. Amma gaskiyar magana shine magana in fara ba da wasu magunguna da wasu abubuwa, wannan sai ba da so mahimmu gaskiya. Amma na tashi da abubuwa na.
Wannan abun malam kamar ya gada ne kenan.
Eh to, babban mahimmu dai malami ne gaskiya. Kuma akwai wani sirri wanda tsakana da malami mahaifina, ba dole sai duniya ta san menene ba.
Misali malam ya taɓa samun wani ƙalubale akan wannan aikin?
Ah, sosai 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 sosai. Sosai sosai. Wani lokaci za ka ga mun zo, in na zo neman ceton rayuwar mutum, idan na haɗu, kasan aljanu ma kala kala ne, akwai kamar mu mutane, akwai masu tausayi, akwai marasa tausayi. So lokaci in na zo yin aiki din, sai ga idan miyagun aljanu ne, wani lokaci za ga sai mun yi dambe, an yi kaca kaca kafin Allah Tabaraka wa ta'ala bani iko in ci nasara in ceto rayuwar mutum. Kada sai ka ji ana ƙugi, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. To ni ko na san wani abu daga Allah ne, ba bori ba ne, ba tsahi ba ne, ba wani shirka ba ne, abun ni a jikina yake. Saboda haka sai ga cikin ikon Allah kuma ɗirkeke mutum, sai ga Allah ban nasara, kuma na yi nasara, sai ga wani abu ya riga ya rabu da shi. Sa'ilin nan kuma an sha samun ƙalubale wajen ɓangaren mata. Mata iyayenmu ne, amma mahi yawa munafukai sun fi yawa a ciki, sai su yi ƙarya cewa suna da aljanu. Ni ko ba zan zo in goyi bayan don in samu kuɗi ba, babu aljanu, in ce mijinki akwai aljanu don in samu kuɗi a hannunsa. Don Allah zai tambaye ni ranar gobe kiyama. Saboda haka na sha tona masu irin wa'annan asiri wanda ba su da abin su ce wannan wai suna da shi. Ka gane ko? Sai a zo ga ta ihu, ta ihu, ta bige bige, ta gama ce wallahi ƙarya take. Babu komai a jikinta, ƙarya take. Munafukata.
Wani suna haɗa ba suna kamar so su ci mazajen su.
Yawa, zai wasu ba ta kashe kuɗaɗe wurare daban-daban daban-daban. To ƙarshen magana, in muka gano ƙarya ne, za mu faɗi gaskiya magana cewa wannan abu ƙarya ne. Sannan akwai ƙalubalen da muke samu shi ma a wajen irin aljanu da ake yin asirai da su a ta ƙona gidajen mutane. Shi ma da izinin Allah mun sha mu je mu yi artabu kuma, amma dai da izinin Allah kuma wata za ta mutu cikin da Allah.
To malam, mun ji nasarori, malam, mun ji ƙalubale ka, nasarori kuma fa?
Alhamdulillah rabbil alamin. A gaskiya magana, cikin nasarorin da ke samu a cikin wannan aiki suna da yawa. Wa'anda nake iya tunawa, ba kowane ne zan iya tunawa ba, amma akwai wani Alaramma dan Fulani wanda in ka gani zaka ce bai san komai ba.
Malam, na taɓa zuwa na riske shi a nan.
Wanda ni zo an rikita shi, an cire tilawa, wato Alaramma ne, an cire tilawa alƙur'anin gaba ki ɗaya, bai iya rubutawa, bai iya karantawa. Da ya dibi alƙur'ani kawai ma sai ya fashe da kuka. So alhamdulillahi, Ni ne ni aikin da bakinsa ya buɗe ya ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma.
Lallai malam, ni ma na zo na samu wannan bawan Allah.
Wannan aiki yana daga cikin aikin da nake alfahari da su a duniya. Yadda nake musulmi, na san darajar addini na, na san darajar Alƙur'ani, sai zan mutumin nan ni na masa aiki, bakinsa ya buɗe zai ci gaba da tilawa na karatun Alƙur'ani, tilawa shi ta dawo. Wannan aiki ina jin daɗin shi a duniya. Akwai wani bawan Allah ana ce mishi Khalid, wanda alhamdulillahi lokacin an gayyace ni a DITV akan bani wani sun ɗan yi rabon wasu 'yan makami akan wanda suke kula da su a DITV ɗin. Na je su, ina dawowa dama sun mini waya 'yan uwan. Da ni dawo kawai suka ce ai gashi sun shigo da an zo da mara lafiya. To na riga na shigo ma sun ce to an kai ga lambar sa? Sai aka ce ai ba kai ga lambar sa ba, emergency. Ce a bari in fita. Sai ni je ni ga halin da wannan bawan Allah ke cikin, a shigo da shi. Aka shigo da shi a shi wajen shekara 1 da wani abu, kamar yadda na bayani cewa ya riƙa ɗan gidan aljanna amma ba baki. To kaga shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ba da nasara, aljanna yana wurin. Wato mutane su kula, akwai aikin da mutum zai yi a yanzu aljanna na wurin, akwai matsalar da ke samun mutum, gashi an rikita shi amma aljannin bai wurin. Ka gane ko? So wanda aljani yake wurin za a ga mun yi artabu sosai, mutane su ga kawai ni da kaina ma na wahala ga aikin, to ni kuma na fi samun sauƙi ga aikin, saboda shine na lokaci za ka yi attack din wannan problem. Ka fahimce ni? To Allah tabaraka wa ta'ala ya ban nasara, Khalid ya ci gaba da magana, wanda al'umma da dama gaskiya akwai wanda suna Saudi Arabia ma wallahi sun ma addu'o'i da sosai. Akwai wanda America, London, Ingila da sauran ƙasashen duniya gaskiya gaba ki ɗaya alhamdulillah. Domin gaskiya magana baiwa na ba Najeriya kawai ba. Yanzu haka Malam Aliyu, mahi yawa wallahi ayyukan da nake na ƙasashen duniya ya yi yawa ga wanda nake a nan Najeriya. Kuma mutane suna ta mini addu'a. To wannan aiki shi ma ina jin daɗin sa. Ina jin daɗin sa domin gashi ya je har ya je sallama, mallam ni ji daɗi alaji. To kaga wannan aiki shi ma ina jin daɗin sa. Akwai wata yarinya ita ma wadda ba ta gani, wadda ba zan manta ba, wani bawan Allah ana ce da shi coach. Shi sa kawai yarinya ita ma da izinin Allah ba ta gani, ita ma ta zo tana gani. To akwai wani yaro kuma Rabu, wanda duka wanda da wannan yarinya da ni faɗa da shi Rabu ɗin, shi Rabu ɗan Tudun Wada ne. Ita ko wannan yarinya tana nan Rafin Gwaza ne. To ita shi wannan Rabu shi kuma a Tudun Wada yake, shi ma an kawo shi, an taɓa shi idanun suka rufe. To da izinin Allah yaron nan in ga maka a nan gurin Allah buɗe idanun shi ya fita da gudu. Da gaske ya fita sai aka kamo shi. Ka gane ko? Sai aka kamo shi. To shi ma wannan aiki alhamdulillah shi ma ina cike da farin ciki game da cin nasara da ni akan gudanar da wannan aiki. Sai wani mahaukaci wanda lokacin ina ganin tsakanin Abubakar Ladan da Ibrahim Gabi ya kawo, marigayi Allah ji kanshi da rahama, Allah gafarta masa. Ina ga suna ɗauki rahoton wanda aka kawo daga Bannawa, wanda ya je kawai ina ganin a bola ma aka gan shi. To aka ɗauko shi aka kawo shi. Kaga ba kuɗi ma na ansa ga wannan aikin ba, amma na cikin aikin nake alfahari shi domin na mashi aiki ya samu sauƙi, sai gashi da kansa yana karanta Alƙur'ani mai girma. To shi ma wannan aiki alhamdulillah, ni yau in kai mu addini ne to kai na wani. To haka da shi wannan aiki shi ma ina alfahari da shi, ina ji daɗin shi. Akwai wani shi ma a Maiduguri wanda ya yi ihu ya gari ga gashin kai zaka ce lahiya lau, amma ba lahiya lau ba. Bai da lafiya, daga Maiduguri aka kawo shi nan a gabana a ƙofar masallacin ƙofar gidana, ya yi ihu, ya yaga wannan kaftan nashi, ya ɗauki wanzami na mai mahaukata aski, ya rataye wa zabirarsa, akwai kofi na aski, ya jawo kofi ya cika shi da ruwan kwata ya sha, ya ce kada ku ba za ku iya ba. Wato idan ka gan shi ma da ya hidi girma kai da abin da ya buga kawai sun ce kai a tau da shi. Aka shigo da shi, cikin iko Allah sai gashi ya koma normal kiriya, har yana addu'a, har sauran jama'a sa kuma suna mashi kuka saboda ganin warkewar da yayi. So akwai irin wa'annan, akwai ayyukan da dama gaskiya wanda na yi ci nasara, na ci nasara da to ina zuwa Allah tabaraka ta'ala yana ban nasara a cikin mutum 100, Allah ban sa'a mutum 80 ko kuma mutum 90 su warke. Shi sauran 10 nan don Allah bai warkar da su ba sai ya fushi. Ina ja hankalin al'umma masu hulɗa da ni cewa a san cewa wani abu wallahi ba nike yi ba, Allah nike yi. Duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddata cewa zai samu sauƙi ta wajena, to haka zai samu sauƙi. Kamar wanda ni ma duk wani abin da duk ka gani, duk abin da Allah ya in samu, ban isa in wuce rabona ba.
Ban isa wuce abin da Allah rubutu zan samu ba a yau. Yau ɗin nan kaga yau Asabar ko? To abin da Allah ta'ala ka ce in samu shine zan iya samu. Duk wanda bai ƙarshe in samu ba zan iya same shi ba. To karan ya zan yi in zalunci don in samu kuɗi? Eh, saboda nan ba shi ba ne gabana. Don haka nan wanda Allah ta'ala bai karanta ya warke ba, wani fa zai zuwa uku, wani fa zai zuwa huɗu. Wannan kati ake kula da mutum wata 3, wani fa sai ƙarshe na wata 3 Allah zai bashi lafiya. Wallahi wani nan take nan take Allah zai karɓi kuma da ijaba. Ka gane ko? To abin da Allah ne.
Malam, kafin mu je ga abu na ƙarshe.
Na'am.
Malam, zan so ya ƙara maimaita lambar waya ɗin.
Lambar waya na, Malam Aliyu, shine 0S0 MTN kenan. 0S0 34 58 0596. Zan ƙara maimaitawa 'yan uwa. 0S0 34 58 0596. Lamba na na Zain 0S0 23 74 0519. 0S0 23 74 0519. Kuma don girman Allah mutane masu hulɗa da ni a bi doka da oda, domin tun da ka zo inda sakatare na ke zama, kafin ka shigo wajena ka tabbatar ka kimtsa sa wannan abu wanda na kare lafiyan ka kai kanka da kuma ni da zaka zo guna. Saboda nan mutane da Allah su bi wannan doka da oda har Ubangiji kan yanzu mun samu sauƙi. To har Allah ya sa wannan abin ya wuce gaba ɗaya. Kuma muna nan muna ta addu'a Allah ya sa ya wuce gaba ɗaya.
To malam, abu na ƙarshe, ganin malam na mutane ne kuma mutane suna zuwa wajen malam. Ba jihar Kaduna malam, Najeriya gaba ɗaya. Wanne gashi muna cikin sallah, wato ƙaramar sallah, an gama azumin Ramadan. Malam, wanne murna zai yi wa al'umma masu zuwa wajen malam da ma wanda ba sa zuwa?
Alhamdulillah, gaskiya ina cike da farin ciki domin mutane ma daga ƙasashen waje sosai da dama sun bugo mini suna mini barka da sallah ni kaina. Musamman ma ƙasar da ta fara, mutanen ƙasar waɗanda suka fara mini wallahi barka da sallah na mutanen Saudi Arabia. Mutane wanda suke zaune a Saudi Arabia su suka fara bugo mini suna mini barka da sallah. Sa'ilin nan akwai mutane daga ƙasashe daban-daban wanda su ma sun bugo suna mini barka da sallah. Ɗazu wani kira ni ma daga Dubai, sai ni ce mai yan ga barka da sallah, ce min gashi gashi, ce to da Allah ya haƙuri, ina fama da jama'a, amma bari misalin wajajen shirin ƙarfe 5 zai kira ni sai mu yi magana da shi. So ina ma 'yan uwana musulmi barka da shan ruwa. Sai dai kuma kash, mun yi baƙin ciki da wucewar wannan wata mai albarka, wata ne marhama Allah, wata wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya alƙawarin gafarta ma waɗansu daga cikin bayansa. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya shi dukkan ibadunmu wanda muka aikata. Mun gode ma Allah, kuma rayuwarmu ce take ta tafiya. Don haka nan 'yan uwa musulmi, alhamdulillahi, mun yi godiya ga Allah. Ina taya ku farin ciki da samun kanmu da muka yi a cikin wannan sallah mai albarka na ƙaramar sallah, wanda Bahaushe ke ce ma ƙaramar sallah ko? Ko ba haka ba? Sa'ilin nan kuma a bi a hankali, domin waɗansu 'yan matasa kaga za su ɗauko abin hawa ita mugun gudu. To da fatan da Allah a bi a hankali, gada kuma murnar sallah ɗin ya sa kuma a je kuma a yi zaune a kai mutum asibiti ya ji rauni. A bi a hankali masu mota, masu mashin, don Allah a bi a hankali, banda mugun gudu, banda hayaniya, banda kuma yin ayyuka wanda bai dace ba, kamar irin na sare-saren juna. Ɗan uwanka musulmi kana ji kana gani ka ɗauki makami ka jefa mashi wai ka abin nan, ka ji mishi rauni.